الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir a wannan masallaci mai albarka, wanda wannan littafi shine farkon sanya karatu a cikin wannan masallaci, shine farkon littafi da muka fara karantawa, wanda tun da aka buɗe masallacin nan muke karanta wannan littafi mai albarka. Alal aƙalla kowace shekara 3 muna karanta shi ba, mun fi shekara 2 muna karanta wannan littafi mai albarka, wanda Imamu Shamsuddin Zahabi, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya yi ijtihadi sosai ƙwarai da gaske cikin sha'anin abin da ya ƙunshi fitar da manyan laifuka wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana mu a bisa tsari na Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, tun daga farkon wannan darasi mai farkon wannan littafi mai albarka, tafi tafi yau gashi kamar yadda yake yau Juma'a, muna yau Juma'a 20 ga watan, wato 26 ga watan 12, watan Zulhijja kenan. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, wanda muna mata bankwana, muna shirin shiga da 445. Ita kuma na tana ɗago mana hannu, tana mana lale mara. To Allah Ubangiji, abin da muka gabatar na kuskure da sabo a cikin wannan shekarar da za ta wuce, Allah ka yafe mana. Abinda muka gabatar na alkhairi, Allah ka ninka mana ladan. Shekarar da za mu shiga kuma ta gaba, Allah muna roƙon ka shiryar da mu zuwa ga wato alkhairan da ke cikinta. Akasin abin da yake ciki na alkhairi, Allah Ubangiji ka tsare mu. A iya wannan ya ishe mu wa'azi, ya ishe mu wato ainihin nasiha. Ka ji cewar yau gashi a cikin wato ainihin rayuwarka, daga shekara ta kaza ka kai shekara ta kaza. Ma'ana ana so a gaya mana, a gaya maka a cikin shekarun da Allah subhanahu wata'ala ya ɗeba maka ka raga, a cikin kwanakin da Allah ya ɗeba maka ka raga. Da haka da haka ne har sai ka ji labari ya sha bamban, wane ya tsufa, wane ya koma zuwa ga rahamar ubangijinsa. Allah ka lallabe mu da rahamarsa. Bayan haka, yan uwa masu albarka, a cikin wannan littafi namu na Kitabul Kaba'ir, a yau wannan rana ta wato ainihin 26 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 2023, wanda za mu tashi a cikin wato ainihin littafin nan, za mu tashi darasi wanda yake na wato ainihin 41 daga cikin manyan laifuka wanda malam ya kawo a cikin littafin nan nasa mai albarka, wanda ya kawo su guda 70 daidai, laifuka guda 70. To a cikin 70 mun ci wato ainihin guda 40, sauran guda wato ainihin 30. Allah ka ba mu ikon karasa wannan littafi lafiya. Bayan haka, yan uwa masu albarka, kamar yadda nake da faɗa ne, zan daɗa maimaitawa a cikin abin da ya ƙunshi wato ainihin rayuwar mu gabaki ɗaya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, yana cewa alkayyisu man da na nafsahu, mai wayo mai dabara shine yake wa kansa hisabi tun gabanin aje ga hisabun ranar lahira. A ce a wuni ka zauna ka yi tagumi, lissafa kamar yadda yanzu magariba ce, kuma in za ka kwanta ka ce yau ni ko me na gabatar da aikin alkhairi, sai ka ce na gabatar da kaza na alkhairi, nai kaza, nai kaza, nai kaza. So sai ka lissafa alkhairanka nawa ne. Bayan ka lissafa alkhairanka, sai ka dawo ka ga to kuma akasin alkhairi na kuskure da sako nawa kai, sai ka sa su a mizani, sai ka ce to gaskiya wannan alkhairin nawa ya fi yawa, to alhamdulillah, na gode Allah, ha gobe idan ta zo in ninninka wannan aikin alkhairin, aikin sharrin kuma In rage shi, in rage shi. Sannan bayan haka sai mutum ya tsaya ya nazari, ya yi lissafi, ya ce fada ɗan ƙarami ne ni, ko fada tun ina ciki har Allah ya halicce ni na zo na zama mutum, gashi na girma, gashi na zama cikakken mutum, me wato ainihin ka zama watakila ma har da yaya a ƙarƙashin ka. To sai kai wannan tunanin, ka zauna ka lissafa ita rayuwar gabaki ɗayanta. Bayan ka lissafa wannan, sai ka gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa ni'imar da ya maka. Sannan kuma sai ka gyara tsakaninka da mahaliccinka, sannan ka gyara tsakaninka da yan uwanka halitta. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wannan littafi na da Kitabul Kaba'ir, za mu tashi a cikin darasi na 41, shine at-takhdhib bil qadar, ƙaryata ƙaddara. Eh, ƙaryata ƙaddara. Mutum ya ce shi bai yarda da ƙaddara, ko kuma idan wata ƙaddara ta samu mutum ya nuna shi kawai ba lamuni, in ta hannun wani ne ce sai ya biya shi, in kuma da kansa ne ta kuka yana ya mudawa, yana ta kai ƙarar Allah subhanahu wata'ala. To me malam ya kawo cikin littafin nan? Yake cewa alallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna haqiqa kulla shay'in, kowane abu da ka sani, khalaqnahu biqadar, mun halice shi, mu muka halice shi bisa kaddarawa, bisa tsari. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara komai tun kafin haihuwarka har zuwa a samu cikinka, har zuwa a haife ka, rarrafanka da tashinka, girmanka ka balaga, har zuwa ka fara nema, har zuwa ka fara neman aure, sannan ka zo kai ma ka hayayyafa ka zama mutum, har zuwa tsufanka. Shin sai ka tsufa za ka mutu? Da ƙuruciyarka za ka mutu? Za ka zama mai kuɗi? A talaka za ka zauna? Baƙi ne kai, fari ne kai, guntu ne ko gajere, ya malami ne ko ɗan siyasa, mai mukamin gargajiya ne ko na gwamnati na zamani, duk Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara, an riga ya an rubuta, kuma rufi alƙalam, an daga alƙalami daga wannan rubutu, kuma takaddun da aka rubuta abin da aka rubuta aka yi stamp, an gama, magana ta ƙare. Eh, an tabbatar da wannan. Duk abin da kaga ya same ka, dama yana nan cikin kaddararka, Allah subhanahu wataala ya kaddarta maka shi. Shi yasa mu daina wahalar da kanmu wallahi. Duk abin da muka ga ya same mu, wallahi daga Allah ne, kyakkyawa, mummuna kuma mu tuntuɓi kayan mu, domin Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Allah subhanahu wataala yake cewa duk abin da ya same ku na musiba da bala'i, to ku tuntuɓi kanku, ba komai ne ya ja muku face abin da hannayenku suka tsawarwata ko suke tsawarwata. To wannan ya ishe mu wa'azi da darasi, duba da cewar komai da ka gan shi an kaddarawa a cikin rayuwarka. Wannan aya cikin Suratul Qamar, aya ta 49. Qala Ibn al-Jawzi fi tafsiri, Ibn al-Jawzi Allah ya kara masa yarda yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa fi sababin nuzuliha, a cikin sababin saukar wannan aya, qaulani, akwai maganganu na malamai guda biyu. Ahaduhuma, magana ta farko, anna mushriki Makkata atau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewar mushrikan Makka sun zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yaqsimunahu fil qadari, suna ja'inja, suna kusuma da manzon Allah a cikin sha'anin abin da ya shafi kaddara. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. In farada bi ikrajihi Muslim, wannan ya kadaitu ne da fitarwar Imam Muslim. Ma'ana wannan aya da ta sauka, wannan shine sababin nuzulinta. Me kuma abin da malamai suka ƙara, yake cewa wa ruwiya Abu Umamata anna hadhihi al-aya fil qadariyya, wannan aya ta sauka ga wasu jama'a, wasu mutane wai su da ake kira da su qadariyya. Eh, ana cewa da su qadariyya.
Me ma'anar ƙadariya? Su ƙadariya sun ce duk abin da ya same ka na alkhairi ko na daɗi daga kankin kanka ne, amma kuma duk abin da ya zamanto na sharri ya same ka, to dama Allah ba zai kama ka da shi ba, saboda wai shi ya kaddara ma a haka. Kaga sun kuskure wa fahimtar aya, kuma sai aka saukar da aya akan wannan cewar ma inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Duk abin da wato ka gan shi cikin sha'anin rayuwarka, Allah ne ya wato ainihin kadarta. Bayani na malamai a cikin tafsirin wannan aya ya gabata, kamar yadda yake ya sha bamban da su ma'ana da fahimtar su waɗannan ƙadariya ne. Me ake nufi ana? Shine yanzu misali kamar Malam Rabiu da kake ɗaukar bidiyon nan, sai in daddage in zabga maka mari, sai in ce yana cikin kaddara. A inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sai in ja ma ayan ce Allah ne ya kaddara zan mare ka. A haka akai? Kaga ba haka ma'anar take ba. Saboda me? Saboda ba akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hore maka bayan dama ya kaddara maka, amma sai ka daddage ka zabga dan uwanka mari kuma ka ce wai kaddara. A'a. Malamai suka ce to mutumin da ya halakar da kansa yana sane, sawawu ya je ya wato ainihin tari namun dawa da suke cinye mutum, sai ne ya ce kaddara ce. Ko kuma mutum ya hau sama ya fado yana sane yana sane ce bari mu yi allon bako daga sama, sai a ce kaddara ce. A'a. Ma'anar misalin kaddara, yanzu ba mu yi aune ba, ba mu sani ba, kana fita sai ka yi tuntuɓe. Kaga wannan sai a ce kaddara ce, baka sani ba, ba kana sana kai ba. Amma sai dai a wannan zamanin cewar in mutum ya tuntube sai ka ji ana jifa da aka yi. Ciwon kai mutum ya wannan zamanin sai ka ji yana wai jifansa aka yi, kowa zai jefe shi kogo, ko zazzaɓi mutum ya sai ka ji yana ji wane ne ya jefe ni. Allah ka rufa asiri, Allah ka samu dace. Wannan ma'anar aya tana nuna mana zuwa ga abu wanda yake daban wanda ba kai aure da sani ba. Misali, bari mu ƙara kawo da misali. Kai ne kake baka da lafiya, sai likita ya tsara maka cewa za ka sha magunguna adadi guda ɗaya, kai kuma sai ka je kalo da guda 10 sai ka sha sai ka mutu. Sai a ce kaddara? A ganganci ne wannan, kai kan ja kanka. Ina fata an fahimta. Da kaddara ce da aka ce ka sha ɗaya a bisa tsari, a bisa ɗabi'a an san ka sha ɗaya za ka samu lafiya. A sai ka sha 10 overdose sai ka mutu, sai a ce a ganganci kai ka ja kanka. Ina fata ana fahimta. To shine ka'idar wannan ma'ana. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Haqiqa komai mun halicce shi bisa tsari da kaddarawa, inji Allah subhanahu wataala. To a nan gurin sai wannan hadisi wal qawlu sani, magana ta biyu. Wannan ma'ana idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani zai iya wato ainihin buɗa tafsiri na Imam Suyuti a cikin wato ainihin Darul Mansur ko Durrul Mansur, zai iya budawa a cikin wannan ya samu wannan bayani duka baki ɗaya. Wa qawlu sani, magana ta biyu a cikin wannan magana, anna asqafa najrana, mutane daga cikin wato ainihin nasara Najran, ja'a ila rasulillah, sun zo zuwa ga ma'aikin Allah. Faqala, sai suka ce ya rasul, ya Muhammad, ya kai Muhammadu, taz'amu anna al-ma'asi bi qadari, shin kana rayawa kai kake faɗe cewar wai idan mutum ya aikata sako wai bi qadari da kaddara ne, walaysa kadhalik, ko ba haka ba ne? Ma'ana kana rai idan mutum ya aikata sako ba kaddara ba ne? Idan mutum ya sha giya sai ya ce kaddarawa ne, Allah ne kaddara zai sha. An gane? Idan mutum ya zina sai ya ce Allah ne kaddara, da bai kaddara ba zan ba. Sai mutum ya sata ya ce da Allah bai kaddara ba zan ba. Su haka suke kudurcewa. Sai suka ce to ya Muhammad, kana nufin wai abun ba haka ba ne? Na ba ta na fahimta. Sai suke tuhumar manzon Allah akan cewar kana nufin idan yanzu mutum ya sata dama ba Allah ne kaddara ba? An gane? Sai manzon Allah sallama sai wannan aya ta sauka. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce da su, antum kusama'ul lahi, yanzu ku ne masu kusuma da Allah, ku ne masu jayayya da Allah. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Wannan aya, innal mujrimina Fi dalalin wa su'ur. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah yake cewa innal mujrimina, haqiqa mujrimai fajirai, fi dalalin wasur, suna cikin bata da kuma asara da tabewa. Yawma yushabuna fin nari, a ranar da za a sanya su a cikin wuta, ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, zuqu, a ce ku dandana, massa saka, wato ainihin wutar saka. Allah ka tsare mu. Inna kulla shay'in, haqiqa komai mu mun halicce, khalaqnahu bi qadar, mun halicce shi ne bisa tsari da kaddarawa. Suratul Qamar aya ta 47 zuwa da 9. Allah ka samu dace. Ma'ana abin da ake so a nuna ma su masu wannan kusumar suna nufin in kai sata wai Allah ne ya kaddara, suna nufin kai zina Allah ne wai ya kaddara, suna nufin in kai zalunci wani Allah ne ya kaddara, suna nufin in kai duk abin da za ka yi na sabo Allah ne ya kaddara. In ji su, da bai kaddara ba ba za ka yi ba. Amma me mu kuma a musulunci da tauhidi da abin da aka kudurce shine ƙarya suke. Duk abin da ya same ka na alkhairi Allah ne, na sharri kuma aka ce ka tuntuɓi kanka, sabila da cewar misalan da muka kawo. Domin duk sharrin da zai same ka sai dai ya zama gida biyu. Akwai mai wato jarrabawa, wannan daban, ala sabilin ibtila, wanda yake manzo Allah yake cewa, kamar ma misalin ayar alqur'ani inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Yanzu shin kawai sai a ce mutum ya ce yayi imani ba za a jarrabe shi ba, a ƙyale shi kara zube, a ce yayi imani? A cikin suratul Tauba Allah yake cewa yanzu a ƙyale ku fi kulli amin marratan aw marratayn, shin a ƙyale ku ba za a jarrabe ku a cikin shekara sau ɗaya ko sau biyu ba? Eh, sai a ƙyale ka, kai kanka abun ka zargi kanka ne. Wallahi ka shekara guda tsirtsir ba kai zazzaɓi ba, ba kai ciwon kai ba, ba kai tuntube ba, ba kai komai na larura ba, babu abin da ya same ka na jarraba, ka zargi kanka wallahi. Ka tuhumi matsayinka a gurin Allah, domin masu matsayi, kamar yadda manzon Allah yake gaya mana a cikin hadisi ingantacce, mafiya girman waɗanda aka fi jarrabawa a rayuwa su ne annabawa, sannan wa mu'minai, sannan wa auliya'ullahi, bayin Allah da ƙwarai, har zuwa mu ya ku bayi. Idan ka gana jarraba ka, gode wa Allah, ci gaba da zage dantse, domin wato ainihin matsayinka ya kai a gurin Allah. Eh, da bai kai ba za a jarrabe ka ba. Ina fata ana fahimta. Idan haka wannan daban jarrabawa, ita kuma jarrabawa ta iya zuwa ta ko ta ina, amma wannan daban. Amma wancan ka je ka kai kanka kana sana ka aikata sabon, sai ka ce Allah ne kaddara. Ka raina mutane hankali, rainin hankali ne wannan. Babu abin da Allah ya kaddarta na sharri. Shi sa a cikin addu'a da manzon Allah yake cewa wa sharru laysa ilai, sharri ba a jingina shi zuwa gare ka, kuma ba daga gare ka yake ba, kuma ba a jingina Allah wani abu na sharri. Shi sa ba ma a saba kuɗin nan ba, ita kadai ma ta ishe ka. Duk abin da ya same ka na alkhairi, gode wa Allah, Allah ne ya baka. Sharri kuma me, tuntubi kanka wallahi. Duk imaninka ne, duk imaninka ba kai Annabi Musa ba, amma Allah ya jarrabe shi. Me Allah ya ce? Wa fattannaka futuna, wa fattannaka, haƙiƙa mun fitine ka, futuna, fitina wacce take mai girman gaske. An jarraba Annabi Musa da Fir'auna, an jarraba Annabi Musa da Musan Samiri, an jarraba Annabi Musa da ruwan wato abin da yake ruwan kwaɗi da jini da wato kwarkwata da waye, duk an jarraba banu Isra'ila kuma a ƙarƙashin Annabi Musa. Annabi Musa sai da ya kwan 40 yana gudu lokacin da ya tafi Madayana. Bayan ya je fa ya dawo, a dawowarsa shine bayan da ya je wa ya yi kiwo ya samo ya, da ya dawo kuma aikin bai kare ba, sannan ne ba aka fara. To a da zai tafi Allah ya bashi sanda ka ce fa qula lahu qawlan layyina, in ka je ka ga Fir'auna magana magana mai daɗi, la'allahu yatazakkara aw yakashiya, ko zai wato ainihin wa'azantu ya ji tsoron mu, inji Allah.
Eh, amma yanzu ga mutum kamar shi ya kansa, mutum sai ga yana abin da ya ga dama, yana saban mutum, yana sabo, kai ka ce ba za a mutu ba. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu dace. To bayan wannan ba, annabin mu sallallahu alaihi wasallam an jarrabe shi. Ah, baka da labarin me dalilin yin hijirar manzon Allah? Korarsa suka yi daga garin Makka, kashe shi suke neman su yi. Dama Allah ya gaya masa. Suka taro a gida, aka haɗu ana haɗin kai za a kashe. Aka ce waye zai kashe, aka rasa. Sai aka ce to ga shawara. Sai ga shaidan ya zo ya tsaya a bakin ƙofa. Aka ce kai ba daga ina kake mana? Ya ce ana shaikun min Najd, ni tsoho ne daga garin Najd. Shi za a yi mutum tsohon banza da ce tsohon Najd, ma'ana tsohon ɗan iska ke. To shi ma sai shaidan ya zo, sai ya ce to shi ne tsohon Najd, daga Najd yake. Sai aka ce to shigo shigo, ya shawara, me shawararka? Ya ce ni na ganin shawara ta kowace ƙabila ta ba da saurayi biyu ko uku, a je a farma gidan manzon Allah kawai a kashe shi. Idan ƴan uwansa sun tashi sun ce ba su yadda ba, sai an biya su diya, ya za a yi? Ai ba ƙabila ɗaya ce ta kashe ba. To sai a ce to kawai a haɗa kuɗi diya a biya su, shi ke zance ya mutu. Kaji ba. Bayan wannan manzon Allah ya tafi hijirar, ka gaba lokacin da suke cikin kogon Hira, a kogon Sau, suka zauna a cikin kogon Sau, shi da Sayyidina Abubakar, wanda a wannan gurin Sayyidina Abubakar hankalin zai tashi. Eh, yake cewa Rasulullahi za su gan mu ba. Manzo Allah ya ce ka kwantar da hankalinka. Ma zannuka bisali yahum Allahu salisahu, me tunaninka da mutum biyun da na ukun su Allah ne? Sai hankalin Sayyidina Abubakar ya kwanta. Kaga jarraba ba sai da suka koma uku a cikin kogon nan. Haka manzo Allah suka zo suka tafi har zuwa kafin ma su je Madina, ƙalubale da suka yi ta fuskanta. Wannan ba jarraba ba ce? Sayyidina Abubakar shi ma a tasa rayuwar ya jarrabu, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Umaru, Sayyidina Aliyu, duka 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 kowanne ya jarrabu. Shi sa ba za a ƙyale mu mu zauna sasakai ba sai da jarraba. Eh, a to a makaranta ma ake yin karatu, a yi karatu a ce to ga lokacin da za a jarraba ka, a ga kwakwalwarka tana tafiya ko ba ta tafiya. Eh, in ba ta tafiya za shi to repeat, a maimaita aji ko eh a jami'a ne a ce kari 10. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Wannan kenan. Sannan hadisi na gaba, wa ruwiya an Umar bin al-Khattab an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Umar dan al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wa sallama, idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah, idan wato Allah subhanahu wata'ala ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe ranar alkiyama, amara munadiyan fanada nida'an, sai a umarci mai kira yayi kira, yasma'ul awwaluna wal akhirun, mutane tun daga halittar farko ta annabi Adam suna jin sa har zuwa wato ainihin halittar ƙarshe da za a yi nan gaba suna jin sa. Sai wannan mai kiran ya ce aina kusama'ullahi, ina wanda suke kusuma da Allah. Waɗannan kenan su ɗan ƙadariya, ba fa Ƙadiriya ba, kar wani da ci Ƙadiriya da ke nufi. Ƙadariya daban, Ƙadiriya daban. Ƙadiriya wannan ɗariƙa ce ta Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda yana koma zuwa gare shi daban, ɗariƙar sufai. Ƙadariya daban, don ka san sauti sai ya jirkita sai a ce a ‘yan Ƙadiriya yake nufi. To ba haka, ƙadariya, ƙadariya, ƙadariya daban, Ƙadiriya daban. Ƙadariya ba alif a tsakani, shi kuma Ƙadiriya kaga akwai alif a tsakani. Allah ya sa mu dace. Dan yanzu ya zama zamani wani irin zamani. Idan kai magana wani ya fahimce ta sai yanki gurin, sai ka ganka a TikTok ana yawo da kai ana wannan kaza kaza kaza. Eh, sai a yanki dan gurin, ba za a tura gaba ɗaya ba, sai a ɗan yanki gurin. Sharrin zamani. Allah ka tsare mu, Allah ka rufa asiri. To bayan wannan yake cewa sai a kira ce aina kusama wallah, ina wanda suke kusuma da Allah. Fataqumul qadariyatu, sai su waɗannan jama'ar qadariyya su tashi. Fa yu'maru bihim ila an-nar, sai a umarni cewar a tafi da su zuwa ga wutar jahannama.
Sai a ce zuqu massa saqa, ku ɗanɗani wato azabar wutar saƙar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, haqiqa mu mun halicci komai bisa tsari da kaddarawa. Wa inna ma qila lahum kusama illa mala yake cewa haqiqa an ce da su masu wato ainihin kusuma da Allah, li'annahu, saboda cewa su yukhadhimuna fi annahum la yajuzu ay yuqaddiru al-ma'asiya ala al-abd, cewar su suna cewa suna kusuma da Allah cewar annahu, cewa la yajuzu, bi halatta ba, ay yuqaddiru al-ma'asiya, a kaddara sako, alal abdi, gabawa, ma'ana a ce gashi kai ka je ka yi zina ko ka sha taba, wa iyazu billah, ko abin da yake ne mafi muni. Allah ka tsare, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka ƙara shiryar mu da mu da sauran masu wannan abubuwa. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. To da wato su suna cewa la yajuzu, bi halatta ba, ay yuqaddira al-ma'asiya, cewar a kaddara sako, alal abdi, gabawa, sun mai yu'adhibu alaiha, sannan kuma da wannan saban da aka kaddara masa kuma a azabtar da shi. Sun ce in haka haka ai Allah ya zalunci. Sun ce in haka haka Allah azzalimi ne. Saboda me? Wai saboda ai shi ba shi ya ce shi ya kaddara kaddara ba. Ina ba ta fahimta. Sun ce wai shi ya kaddara kaddara, to dan me bawa dan ya aikata kaddarar da dama tana cikin kaddararsa za a kama shi da wannan? Eh, kamar kai ne a ce yi kaza da kaza da kaza, sai aka lissafa ma abu uku, da aka lissafa ma abu uku, sai ka je kai duka, sai a ce za a kama ka. Su suna zargin wannan. To abin da ake nufi a ƙa'idar wannan cewa su suna wannan zargin ne a bisa cewar Allah ya zalunci, wa iyazu billah, Allah ka zalunci. Amma duk wanda ya kai kansa zuwa ga sabo shi so, duk wanda ya kai kansa zuwa ga aikin Allah, Allah ne ya shiryar da shi. Domin kowa, manzon Allah ya gaya mana, kullu insani yuladu ala fitratul islam, kowane mutum ana haifarsa ne akan fitrar musulunci, fitratul lahi allati fatara an-nas alaiha, fitrar Allah, ma'ana sunnar Allah, halittar Allah da ya halicci mutane a kanta. Shi ne biyayya zuwa gare shi. Ba zai taɓa sabuwa a ce mutum ya je ya sabansa, ya je ce Allah ne ya kaddara masa ba. A'a, babu wannan magana. Eh mana, mutane suna cutar kansu ne kawai. Allah ya shirye da mu hanya madaidaiciya. So bayan wannan, a cikin wannan sha'ani, kamar yadda yake suke faɗin wannan, a sai malai ci gaba da cewa warwiya an shihamu bin Hassan anil Hasan, daga waɗannan bayin Allah aka rawaito hadisi, kale yake cewa wallahi, na rantse da Allah, law anna qadariyyan, da a ce duk wanda yake da aqida irin ta qadariyanci, saba zai ta'azibi hatta yasira kal habali, har sai ya zamanto ya rame, ya zagwanye kamar igiya saboda ramewarsa. Sun masalla, ya yi ta sallah, ya yi ta sallah, hatta ya siru kalwatsari, ya zamanto kamar irin tsinke, kamar ka hure faɗin nan. Yake cewa lakabbahu Allahu ala wajhihi fi saqar, wallahi sai Allah ya dilmiya fuskarsa a wutar saqar bayan sallarsa da azuminsa. Sabila da me? Sabila da cewar ai shi yana da aqidar qadariyanci. Eh, Allah ka samu dace, Allah ka rufa asiri, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka yafe mana kusakuran mu baki ɗaya. Malam yake cewa sun maƙila lahu, sannan a ce da su zuq massa saƙar, kudandan wajen saƙar, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, hakika mu mun halicci komai bisa tsari da kaddara. Wa ruya Muslim fi sahihihi, Imam Muslim ya rawaita hadisi a cikin wato ainihin ingantaccen littafinsa, min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, ala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, kullu shay'in bi qadari, kowane abu da ka gani an halicce shi ne bisa tsari da kaddara, hatta al-ajaz, har abin da yake na gajiyawa, wal khais, da abin da yake na gajiyawa.
Duk abin da mutum yake na irin wannan, duk an halicce shi, Allah su ta'ala ya halicce shi. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa kullu shay'in khalaqnahu bi qadari, ma'ana duk abin da ka gani an halicce shi ne da bisa kaddarawa da tsari. Makatubin fil lawhil mahfuzi, an rubuta shi rubuce a cikin littafin lau, a cikin allon lawhul mahfuz. Wani allo ne, allo ne tsararre, fi kitabin makanun. Wannan allo ne wanda yake tsararre. Duk abin da ka sani, abin da zai faru tun daga farkon halittar sama da ƙasa. Kamar yadda malamai suka ce, halittar Allah na farko a duniya menene? Shine malamai suka ce shine alƙalami. Da kun fayakun aka ce kasance shi alƙalamin kudura. Daga alƙalamin kudura sai allo. Eh, allon kudura, shi wannan allon kenan, lawhul mahfuz. Sai aka ce to alƙalami uktub, rubuta, in rubutu. Sai ce me zan rubuta? Sai aka ƙara ce Allah ya ƙara cewa da shi yayi rubutu. Sai ya ƙara tambaya Allah, me zan rubuta? Sai da aka yi haka sau uku. Sai Allah ya ce da shi ka rubuta abin da zai kasance a yanzu da abin da sai daga baya zai kasance. Sai alƙalami ya fara rubutu, shi ne ya rubuta duk abin da yanzu maganar nan da nake alƙalami ne da bai rubuta ba zan yi ta. Ina ba ta gani. Alƙalami duk ya rubuta komai a cikin lawul mahfuz. Ina ba ta ana fahimta. To shikenan sai zamanto daga wannan sai halittar sama, sai halittar ƙasa, har aka zo zuwa ga halittar Annabi Adamu da mutane. Ko malamai wasu sukan ce mutane su ne ƙarshen halitta, don sai da aka yi komai sannan mutane. Wasu sun ce ba mutane ne ƙarshe ba. Duk dai gashi nan dai da sauransu. Allah ka samu dace. Wannan kenan. A cikin lawul mahfuz abala wuqu'ihi, tun gabanin faruwarsa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Hakika mu muka halice ku da abin da kuke aikatawa. Wannan bai ta ma idan ka samu wanda ya iya naƙadi, ma'ana naƙadin larabci, sai ya ce maka a sunan ƴan ƙadariyar da suke naƙadin wannan ayoyi, sai suke cewa to gashi kuna karantawa Allah ya ce wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku ma ta'amalun da abin da kuke aikata. Kenan kuma ya zai halicce ka, ya halicci zunubin da ka aikata, sannan kuma ya kama ka. An gane ko ba gane ba? Da yanzu wani zai kwasa wani mayu sai a ce kaddara ce. Ni wannan misalin yana burge ni, shi ne wanda za a yi ta daru a ce wani ya kwasa wani mari, kaga sai a fi ganewa.
Mutum na kan sauka.
Na?
Ko ce tana ka sauka ce a kaddara kansa.
Yawwa, mutum sai ya ɗauka ya dafa kansa kenan ya ce kaddara ce. Yadda muke son rayuwar nan ta ba ma son mutuwa. Ko? Mutane ba ma son mutuwa. To yadda ba ma son mutuwar nan sai ka ɗauka ka dafa kanka. Sai dai yan ganganci a mota ko a abun hawa. Allah ya sa mu dace. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa, ma'ana na alkhairi, abin da kuke aikata na alkhairi, na sharri kuma kai kanka tuntubi kanka. Eh, ka tuntubi kanka. Suratu Safati aya ta 96. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir yake cewa fi hawa jahali, a cikin wannan aya akwai fuskoki guda biyu. Aduhuma, fuska ta farko, an takuna bi ma'anar masdar, ta zama da ma'anar masdari, ma'ana wato ainihin abin da yake na hakikanin abu, fa yakunul ma'ana, sai ya zama ma'anar ta fita. Wallahu khalaqakum, Allah ne ya hakika, Allah ne ya halice ku, wa amalukum, da aikin ku. An gane? Allah ne ya halice ku da aikin ku. Ka gane? Allah ne ya halice ku da aikin ku. Ina ba ta fahimta. Allah ne ya halice ku da aikin ku. Wasani, ma'ana ta biyu, an takuna bi ma'ana allazi yakunu al-ma'ana fihi fa yakunu al-ma'ana, sai zama ma'ana ta biyu ma'ana sai ta kasance kamar haka: wallahu khalaqakum, Allah ne ya halicce ku, Wa khalaqal ladhi ta'maluna bi aydikum, ya halicci abubuwan da kuke aikatawa da hannayenku, min al-asnami, na daga gumaka. Ina ba ta fahimta, kaga da bambanci ma'anonin. Ta ma'anar farko an ce Allah ne ya halicce ku da ayyukan, da ayyukan. An gane? Wannan kuma ta biyu aka ce wallahu, Allah ne ya halicce ku ya kuma halicci abin da kuke aikatawa da hannayenku na daga sassaka gumaka da sauransu. To kenan kaga wannan abun na biyu, sassaka gumaka, kai yanzu mahaukaci ne zaka je ka zauna kana sassaka gunki, me za ka yi da shi? Yanzu katakon nan kawai sai a yi mai editin a mai da shi gunki, ka zo ka sa a gaba ka ce za ka bauta mu don rashin hankali. Eh, ina ba ta fahimta. Allah ya rufa asiri. Karatun ba fili yake, ɓuya kawai yayi, ko in ce mu muke ɓoye shi, ma'ana wanda ya fahimta amma sai ya ƙi, amma karatun a fili yake. Wa bi hadhihi aya, a cikin wannan aya da dalilu, akwai dalili ala anna af'alil ibadi, a cikin cewar wato ainihin ayyukan bayi makhluqatun, abu wato ababan halitta ne. Wallahu a'lam, ma ne ce kai wannan sha'ani Allah ne ya bar makansa sani, mu ma mun sallama zuwa ga Allah. Wallahu a'lam, Allah shi ya bar kansa sani. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya ce fa alhamaha, muka wato ainihin wato halicci ita ran, fujuraha, wato muka kimsa wa ita ran fujuraha, fajircinta, wa taqwaha, da abin da yake na takawarta. Ma'ana Allah ne ya wato ainihin yi ilhami ga dukkanin zukata fajircin da suke aikatawa da kuma takawar da suke aikatawa. Mala yake cewa ilhamu, abin da ake nufi da ilhamun a nan shine iqa'u shay'un fi nafsi, shigar wani abu cikin rai. Ma'ana duk abin da ya zamanto kamar yadda wannan aya take mana fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah ne subhanahu wataala ya wato ya ilhamin fajircin wannan rai da abin da yake na takawarta. Na fata an fahimta. To kaga wannan ya zamanto sauƙi ne a cikin wato rayuwa ta ita ruhi kenan da nafsu. Qala Ibn Jubair yake cewa alzamaha fujuraha, ai aka lazumta mata fajircinta, wa taqwaha, da abin da yake na takwarta, tsoron Allahnta. Wa qala Ibn Zayyad yake cewa ja'ala zalika fiha bi tawfiqihi iyaha, yake cewa an sanya wannan ne a cikin ta domin ya zamanto da takawarta a tare da ita, litaqwa, dan ya zamanto takawar a cikin ranta. Wa kizlanihi, da tabewar shi shi wannan da iyahu lil fujuri, ya tabbatar da fajirci a cikin ransa. Ma'ana mutumin da ya zama mutumin banza, ai shi ya tabbatar da fajircin a ransa. Kowa zai iya zama haka. Yanzu nan da za mu zo mu duk sai mu zama 'yan iska. Eh, duk kuma za mu iya, ba abin da ba za a iya ba na iskanci, na rashin mutunci. Amma me sai ka koma bayyana lahu tariqal khairi wa shar. Allah ya bayyana mana me tafarkin alkhairi, kuma ka gan shi kana da idan ganin sa, wa shar, da kuma tafarkin sharri. Eh, wannan iskanci ne duk sai mu fito mu ma mu yi, mun iya shi. Amma me sai ka kame hannun ka ce a Allah baya so, kwaɗayin lahira kake. Domin an ce a lahira a cikin aljanna akwai ni'imar da ta fita duniya. To dan me zan asarar lahira ta akan duniya? Illa iyaka dai duk abin da yake wai iskanci a nan ne yake, a nan ne yake tasiri. Kuma shi ma na ɗan lokaci ne, a cewa na tauraron sai na harba, daga nan shi kenan an manta da babunsa. Allah ka samu dace. So malam ya ci gaba da kawo mana yake cewa wallahu a'lam, Allah shi ya bar kansa sani. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, da gare shi yana cewa inna Allah, haƙiƙa Allah subhanahu wataala, Manna ala qaumin, yana yin wato ainihin ni'ima ga wasu mutane, fa alhamahumul khaira, sai wato ainihin yi musu ilhamin alkhairi, fa adakalahum fi rahmatihi, sai shigar da su rahmarsa. Wa btala qauman, yana jarrabar wasu mutanen, faka zalahum, sai ya tabar da su, wa zammahum ala afalihim, sai ya kama su a bisa ayyukan da suka yi. Walam yastati'u ghayra mabtalahum, wato ba su da iko akan wani abu da face abin da Allah subhanahu wataala ya jarrabe su. Fa azabahum, yawa idan ya azabtar da su, wa huwa adalu, adalcin Ubangiji. In ya kuma sanya su cikin ni'imarsa aljanna, adalcin Ubangiji. La yus'alu amman yaf'al wa hum yus'alu wa huwa yus'alu wa hum yus'alu. Ba a tambayar Allah me yasa kai kaza, amma Allah subhanahu wataala zai tambaye mu, ya akai ka je can, ya akai ka aikata kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, ko za a tambaye mu. Mala yake cewa a cikin wannan hadisi ya kawo ayar Alkur'ani kamar yadda ya kawo la yus'alu amman yaf'alu wa hum yus'alun, cewar la yus'alu amman yaf'alu, ba a tambayar Allah me yasa ka aikata kaza, wa hum yus'alun, amma mu din kuma za a tambaye mu me yasa muka yi kaza, me yasa muka yi kaza. Cikin suratul anbiya ya aya ta 23, an Mu'adh bin Jabal qala, wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala, daga Mu'adh dan Jabal Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ma ba asallahu nabiyyan qattu ko qaddi, Allah bai aiko wani manzo da dai ba, wa fi ummatihi qadariyatun, a cikin al'ummarsa akwai wasu jama'a wanda ake wa wato kira da qadariyya, wa murji'atan, da wasu jama'a daga cikin wato murji'a wanda suke cewa duk tafiyar su ɗaya, irin aqida su ɗaya da qadariyya. Inna Allah la'ana al-qadariyya, Allah ya la'anci wato ai wannan aqida da mutane na qadariyya, wal murji'a, da abin da yake na wannan aqida ta murji'a, ala lisani 70 nabiyya, a bisa harshe na annabawa 70, ma'ana a bisa harshenan annabawa 70 Allah ya tsine musu. Allah ka tsare, Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. So bayan wannan, wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata da ummul mu'minin, kala take cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, alqadariyatu majus hadhihi al-umma, qadariyya su ne wato ainihin majusawan wannan al'umma. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, li kulli ummatin majusun, kowace al'umma tana da majusawanta, wa majusa hadhihi al-umma, wato majusawan wannan al'umma, allazina yad'amuna anna la qadara, su ne wanda suke raye cewa babu wata kaddara, wa anna al'amra amru, kowane al'amari kawai yana kasantuwa ne ba tare da akwai mai umarni da ya kasance ba. Kwanaki ko kwanan nan na ga wani ɗan iskan matashi wanda ya ce shi ba Allah ba, yana nan a TikTok yana bidiyon sai yana yawo, ya ce shi ba Allah, shi kawai raina hankali ne, ya ce akwai wasu annabawa, akwai wani wai ko kai ma ka ga dama za ka iya zuwa ka ce kai annabi, saboda ɗan iska ne. Yana na wani matashi ne kuma bahaushe ne, bahaushe ne, ya ce kawai kana rayuwarka ne bisa wai abin da iyayenka suka so suka yo ɓanka, ma'ana kawai suka haife ka, su suke da iko a kanka, ba ma cin su suke da iko a kanka, su ma ɗin daga lokaci ne da ka gama ka kai matashi ka girma za ka iya tafiya ka kai ka sabgoginka. Waya ce duk wani addini ƙarya ne, ana iskanci ne wallahi, Yahuda ne suka ba shi kuɗi wallahi, wallahi yahudanci ne wannan. Allah ya samu dace. To bayan wannan yake cewa a hadisi ci gaba da gaya mana, yake cewa a daga cikin wannan Yake cewa ƙala yake cewa fa idza laqitu idan kuka haɗu da su waɗannan masu rai haka cewar komai babu ba kaddara ba ne, fa akbarahum, ku ba su labari, anni minhum bari'u, cewar ba ni ba su, wa annahum bari'un minni, su ma ba su ba ni, inji manzon Allah. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina kenan ga ikonsa, law anna li'adihim, da ce ga ɗayan akwai ga ɗayansu mislu uhudin zahaba, wato suna da zahabi, wato zinare na wato ainihin wato da ya kai girman dutsen Uhud, fa anfaqahu fi sabilillahi, si ta ciyar da shi saboda ɗaukar kalmar Allah, ma qubila, Allah ba zai taɓa karɓa daga gare su ba, hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sannan sai mutum ya yi imani da alkhairin kaddara ko sharrinta. Ma'ana abun nufi ana duk mutumin da baya yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, karama ko babba, a rayuwarsa ko cikin dukiyarsa ko cikin lafiyarsa, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓi ciyarwarsa ba, ko da yana ciyar da abin da ya kai kwatankwacin girman dutsen Uhud na zinari, Allah ba zai karɓa. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya ishe mu wato wa'azi. Summa zakara hadisu Jibril, sannan aka ambaci hadisin Jibril wa su'alihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tambayar sa da yawan manzon Allah, kala yake cewa mal imanu, menene imani? Kala yake cewa an tu'mina billahi, shine kai imani, kai ban gaskiya ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa tu'minu bi qadari, kai imani da kaddara, khairihi, alkhairinta, wa sharrihi, da sharrinta. Ma'ana ne kaddara ya zamanto dole wajibi ne kana kudurce kaddara cewar ita kaddarar nan daga Allah ne, kamar yadda muke ta maimaitawa, kyakkyawar kaddara daga Allah ne, mummunar kaddara mu yi haƙuri, mu samu ihtisabi, mu yi sabari, mu yi haƙuri, mu kame gabarin yayatawa, ai kaza ya same ni, wayyo kaza kaza kaza, duk ba shi da amfani irin wannan. Ka yi ihtisabi, ka yi haƙuri, ka sallama, ka fawwala wa Ubangiji lamuranka. So manzon Allah ya gaya mana wanda yake cewa duk mutumin da bai yi imani da kaddara alkhairinta ko sharrinta ba, to labudda duk abin da zai ciyar, ko da ya kai girman dutsen Uhudu, Allah ba zai karɓi wannan ciyarwar tasa ba. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abin da muka yi kuskure ne da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ka yabe mana. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allahumma ayyidal islam wal muslimin. Allah ka ji kan magabatan mu, ka gafarta musu. Malaman mu ilmu wal qur'ani wa tana wa tafsir, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ya Ubangiji, ka san halin da muke ciki na kunci da tsadar rayuwa, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kawo mana sauƙi da walwala da annishuwa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin bayin Allah. Ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.